Kuma shi yanzu in aka zo aka ce wuraren da ya mallaka tsakani da Allah, Kwankwaso ya zo rantse da Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Rabi'u Musa Kwankwaso wannan gidajen man na Aluko ba nawa ba ne. Wannan da ake rubuta Aluko Aluko Aliko Aliko, ya ce ni Rabi'u Kwankwaso billahi allazi na rantse da Allah wannan gidajen man da ake na Aluko na rantse da Allah ba nawa ba ne. Ya zo ya rantse, ba zai iya ba.
Wannan dai shine bayanin da ya zame wa mai baiwa gwamnan Kano shawara kan lamarin addini ɗan zani, kasancewar mai gidan man ya shigar da ƙorafi a kansa bisa zargin ɓata masa suna tare da siyasantar da al'amuransa. Rahotanni sun ce an kuma gayyaci Honorable Ali Baba zuwa shalkwatar 'yan sanda da ke Bompai. Yanzu haka dai wata majiya ta tabbatar da cewa wanda ake tuhumar ya aike da rubutacciyar wasiƙar janye kalamansa. A bayanin da Honorable Ali Baba ya gabatar, ya ce wancan zance da ya yi ba komai ba ne face yasasshen zance wanda ba shi da tushe ballantana makama.
Ba da Ganduje ya ji abin sai ce na ji ka ce Kwankwaso ya zo rantse gidajen man Aliko ba nasa ba ne. Na ce eh ranka ya daɗe. Sai ce me ya haɗa shi da gidan man Aliko? Na ce a mutane ne suke zargin kamar na saboda an yi hotunan jaja riga kan abin auna ja fentin ja waye ja, sai mutane suke ganin kamar nashi. Na ce a ba abin da ya haɗa shi na Aliko ne. Aliko me ya haɗa shi da shiga wani harkar siyasa? Shi ɗan kasuwa ne kawai, kuma ya daɗe yana harkar nan, ba abin da ya haɗa shi da Kwankwaso. Ba gidan Musa ba ne, gidan man Aliko ne nasa na kashin kansa. Kwankwaso zai iya wannan ya wanke Ganduje, ya wanke Ganduje idan aka yi mai irin wannan yarfa.
A cikin baki mafitar zance, in dai baka yi masa saiti ba wata ran sai ka yi nadama ko ka ji kunya ka yi barin zance.
Yau ne dai ake cika kwanaki 137 da bankaɗo zargin Honorable Ali Baba da zabtare kuɗin addar Allah ya kawar da corona wanda gwamna Ganduje ya ba malamai, zargin da hukumar yaƙi da rashawa ta Kano ta ce bincikenta ya tabbatar da shi kuma har ta kwato haƙƙin kuɗaɗen malaman tare da mayar musu. Sai dai har kawo wannan lokaci hukumar bata gurfanar da waɗanda aka zarga a gaban kotu ba, duk kuwa da cewa hukumar na ikirarin cewa tana nuna halin ba sani ba sabo domin yin adalci ga kowa. A kwanakin baya dai an tambayi shugaban hukumar Malam Muhuyi Magaji Rimin Gado kan koya aka yi shiru kan zargin na Ali Baba.
Me muke na Ali Baba? Zanko ka ji tsoron Allah. Ba wani shiru da muke yi. Duk abin da muke muna yi tsakani da Allah, muna yi kuma wato muna yi daidai gwargwadon fahimtar mu da tsarin doka da kuma abin da ya zama maslaha ga al'umma.
Yanzu dai abin jira a gani shine shin ko kamfanin man na Aliko Oil zai amince da neman afuwar da Honorable ɗin ya yi masa? Sai a biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ta bakin mahukuntan kamfanin. Bashir Sharfadi, Freedom Radio.